Aikin sake gina gidaje sama da 4,000 ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a garin Gumi, wanda cika alkawari ne da ɗan majalisar dattawa mai wakiltar yankin Zamfara ta Yamma, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya yi tun lokacin da lamarin ya faru, na da manufar samar da matsugunai na dindindin ga iyalan da ibtila'in ya shafa. Aikin ya ƙara bayyana ƙudurin Sanata Abdulaziz Yari Abubakar na tallafa ma waɗanda ambaliyar ta shafa su farfaɗo daga mummunar halin da suka shiga tare da gina sabuwar rayuwa. Mai martaba Sarkin Mafaran Gumi, Alhaji Lawal Hassan, shi dai ne ya ƙaddamar da rabon siminti da sauran kayayyakin gini ga mutanen, wanda hakan ke alamta soma aikin gadan-gadan.
Duka-duka kana buƙatar kuɗi 594,000 da kuma jikar siminti 100.
Da yawan waɗanda suka amfana tuni suka soma buga bulo, a yayin da wasu ke matakin aza harsashin sake gina gidajen nasu, kuma aikin tantance mutane da raba musu siminti da sauran kayayyakin gini ke tafiya ba tare da wata matsala ba.
Ga bululuwa na ana yi da ruwa ana baiwa abun, wallahi mun dai gode ma Allah.
Saka mi da alheri. Dan duba da aka yi ya yi mana. Abin da duk ya kamata duniya lahira, Allah shi ba shi ya ba mu.
Shugaban kwamitin aiwatar da aikin, Alhaji Muhammad Mutakari ne ya lura da cewa sama da mutane 4,000 ne aka shata za su amfana da aikin.
To, kamar yadda kuka gani dai na yanzu nan inda kuke, tirela 200 ce ta siminti. Kowace tirela tana ɗauke da buhu 900. In ka tara su za ka samu buhu 180,000 su annan inda kake. Akwai bandon na kwano 7,500. Kwamiti ɗin namu ya bi yana ƙara tantancewa da gidajen da ɓannar ta shafa. Don babu daɗi a zo a ba wani kaya ya zan kuma abun bai shafa bai kamar da wani. Son wannan kwamiti na sanyawa ko adalci. Bakin gwargwadon ɓannar da ta same ka, bakin gwargwadon kayayyakin da za a baka.
Alhaji Mutaƙarini, wanda ya ce za su ba da kulawa ga duk mutumin da ambaliyar ta shafa, ya ƙara da cewa za su sa ido matuƙa don tabbatar da samun nasarar aikin.
Mun ɗauko injiniyoyi, tare da su muka zuwa a auna lambar gidanka da ɗakinka da katanga da ta hwaɗi, a lissafa simintin da ka isa a buga bulo da simintin da ka isa a yi cokin da shi da na foundation a baka. Sannan muna nan ban garin da mu da injiniyoyin tsare muna bai da su ka yi aiki akan ka'ida, inda ya kamata a taimaka ma da shawara a taimaka ma a tabbatar da aikin ya tafi.
Kwamitin ya kuma ba da tabbacin gabatar da makamancin wannan aiki ga mutanen da ambaliyar ruwa ta shafa a Bukkuyum da kuma Dosara da ke ƙaramar hukumar mulkin Maradun. A yayin da aikin na sake gina gidaje ke ci gaba da gudana, ana sa ran wannan shiri na Sanata Abdulaziz Yari Abubakar zai kawo gagarumin canji a rayuwar waɗanda ambaliyar ta shafa. Idan ana iya tunawa dai, jim kaɗan bayan aukuwar ambaliyar ta ruwa, Sanata Abdulaziz Yari Abubakar ya gabatar da tallafin kayayyakin abinci na ɗimbin tirololi ga waɗanda ibtila'in ya shafa don rage musu raɗaɗi. Halliru Muhammad Umar,